Kun taɓa ganin yaro ko adult ɗin da ya sha poison ya je ya ci wani abu da ba a ci wanda zai iya illata shi, kamar su kerosene, wanda commonly an fi samun yara su sha irin waɗannan? In kun taɓa gani, ku rubuta mana a comment section. So ga abubuwan da ya kamata ku guji aikatawa lokacin da kuka ga wani ya sha poison. Abu na farko shine kar ku kuskura ko da wasa ku sa mutumin nan ya yi amai, a ƙaƙalo masa amai saboda wai ya amaye wannan poison ɗin da ya sha. Ba a yin haka nan. Ba a so a jawo ma mutum amai in ya sha poison, saboda akwai yiwuwar aman nan da zai yi, poison ɗin ya dawo ya illata shi fiye da yadda ya illata shi daga farko. Abu na biyu shine kar ku yi ƙoƙari ma mutum ɗure, musamman yara, a matse yaro a ce sai an ɗura mai manja ko sai an ɗura mai madara ko sai an ɗura mai wani abu wanda ake ganin zai hana shi ya samu matsala saboda nan poison ɗin da ya ci. Garin yi ma yaron ɗure za a iya samun wannan abun da kuke ƙoƙarin ɗura mishi ko kuma wancan poison ɗin da ya sha ya dawo ya shiga hanyar numfashin shi, wato ya shiga cikin huhun shi ya je ya zauna. Kun ga garin taimaka ma mutum kun ƙara jaza mishi wani matsala. So sai a kiyaye waɗannan abubuwan. To idan aka sa mutum ya ci poison, ga abubuwan da ya kamata ku yi. Abu na farko shine kar ku rikice. Kun san idan mutum ya rikice zai je abin da bai kamata ma a ci ba. Yana da ƙoƙari ku yi ƙoƙari ku yi calming kanku down. Na biyu, idan aka samu wani abun da ya ci package abu ne, sai ku duba package ɗin wannan abu. Wasu lokuta ana rubutawa a package idan aka samu mutum ya ci wannan abun ga abubuwan da ya kamata. To sai ku karanta ku bi waɗannan abubuwan da suka ce ai. Abu na gaba da za ku yi shine kuna iya ɗaukar wannan mutumin ku je da shi asibiti. And in za ku je asibiti, sai ku ɗauki wannan abin da ya ci ku je da shi saboda a san asalin abin da ya ci don a san abin da ya kamata a ce an mishi. Daga ƙarshe, duk wani abu da kuka san cewa ba a cin shi ko kuma in aka ci shi fiye da kima zai illata mutum, ku daina aje shi inda yara suke gani. Ku daina aje shi inda yara suke. Yara ba hankali ne da su ba, ba ruwan su, duk abin da sun gani za su iya ɗauka su sa baki. Sai a dinga ajewa inda ba za ma su gani ba balle su ci. Allah sa mu dace.